Assalamu alaikum Sahura kashi na 17. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Sahura da Hafsat na can ɗakin su. Sahura na koyawa Hafsat karatun hadisi na Islamiyyar su domin malamin su nasu zai karɓi hadda. Gashi kuma bata iya ba, don haka su ma dai ba su ga gifcin Salim ba. Suna cikin karatu Umma ta iske su. "Ashe karatu kuke, ai na zaci kuna nan kuna latsa kwamfuta." Sahura ta yi dariya ta ce, "A'a, ai mun jima fa da yi. Yaya Faruk mun ji kuma faɗan da ya yi mana. Wani abun za a yi ne?" Umma ta ce, "Eh, ki je ki gyara min ɗaki, ki mopping ko ina ko ina da ko ina, kuma ki kunna min turaren hayaƙi." Sahura ta amsa da "To Umma." Nan ta bar Hafsat ta nufi ɗakin Umma, yayin da ita kuma Umma ta koma kicin ta ci gaba da aikin girki. Sahura ta kama aiki dandanan ta gyara aikin ya yi kyau sosai, ta yi mopping ko ina. Ƙyalli kawai kayan ɗakin suke yi, ga wani daddaɗan ƙamshin turaren hayaƙi na Maiduguri yana tashi wanda har falo ana jiyo ƙamshin. Kai ka ce falon aka kunna turaren. Tana gamawa ta fito cikin falon, shi ma ta gyara shi. Tana kammalawa toilet ta nufa, shi ma ta wanke shi tas. Sahura kenan agogo sarkin aiki, yarinya mai son aiki, ba ta gajiya sannan ba ta son jiki. In dai ta san wannan aikin ta ne, kai ko ma ba nata ba ne, muddin za ta iya yin shi to ba ta jira. Yanzu ne za ta kama ba ɓata lokaci kuma ba ha'inci, ta gama cikin farin ciki da walwala. Sahura 'yar albarka, Allah ya azurta mu da 'ya'ya masu hali irin na Sahura. Da yake yamma ta yi sosai, tana gama wannan aikace-aikacen sai ta shiga toilet ta yi wanka, ta yi kwalliya sosai. Wata shadda light blue ta saka, ɗinkin doguwar riga, ta sha kyau sosai, ta yi kwalliya ta yi mata kyau sosai. Ni kam Sadiq kallon ta kawai nake, ina sakar mata wani sihirtaccen murmushi. A zuciyata nake cewa ashe dama Sahura kyakkyawar yarinya ce haka, kawai rashin kwanciyar hankali ne ta shiga a baya ya sa ba ma ganin kyanta, amma gashi yanzu ta murje ta yi kyau, haskenta na asali ya fara fitowa. Tana gama kwalliya ta juyo ga Hafsat wacce take ta latsa kwamfuta, ta ce, "Ke Hafsat, ba za ki tashi ba ne? Ko sallah fa ba ki yi ba. Ya kamata ki daure ki tashi ki gama wannan game ɗin ki je ki yi sallah. In kika yi sallah kika yi wanka, kafin nan magariba ta yi, kin san wankan magariba ba kyau fa." Hafsat ta kashe laptop ɗin suka fito tare. Hafsat ta yi toilet yayin da Sahura ta nufo falo da littafin azkar na Hisnul Muslim. Kan kujera ta zauna tana dubawa. Tana nan zaune tana karanta azkar ɗin da aka yi da yamma. Kiran Umma ne daga kicin ya katse mata karatu. "Sahura, Sahura!" Ta amsa na'am tare da miƙewa ta nufi kicin ɗin. "Na'am Umma, gani." Umma ta ce, "Kin gama aikin da na sa ki?" "Eh, na gama." "Ɗauki abincin nan ki shirya su akan dining table." Ta kwashe komai kamar yadda Umma ta umarce ta, ta shirya su tsaf akan table ɗin. Ta koma falo ta ci gaba da karatunta yayin da Umma kuma ta nufi ɗakinta daidai lokacin da Hafsat take fitowa daga toilet. Umma ma fitowa ta yi ta shiga wankan. Sahura na zaune Faruk ya shigo ya yi sallama, ta amsa tare da cewa, "Sannu da zuwa Yaya Faruk, ya kasuwa, an dawo lafiya?" Ya amsa, "Yauwa ƙanwata, kasuwa alhamdulillah." Ya nemi guri ya zauna. Ya miƙa mata wata leda ta karɓa ya ce, "Ina sister ɗin taki Hafsat?" Kilishi ne, tsokar nama dabba ne mai shegen daɗi. Guda biyu ne a cikin ledar. Ya kuma miƙa mata wata ledar daban ya ce, "Wannan kuma na Umma ne, ki ajiye mata." Ta karɓa tare da cewa, "Yaya Faruk dai kai dai baka gajiya da kashe kuɗi wallahi. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Faruk kallon ta kawai yake yana sakin murmushi, shi ma dai ya lura sannu a hankali kyan Sahura sai ƙara fitowa yake, tana burge shi sosai, musamman kyakkyawan ɗabi'unta. Nan ya wuce ɗakin sa ya canza kaya, jallabiya golden colour ya sako ya koma falon daidai lokacin da Umma da Hafsat sun gama shiryawa, su ma suka fito falo. Faruk ya gaida Umma, ta amsa masa gaisuwa cikin fara'a har da tambayar sa yaya kasuwa. Sahura ta miƙa wa Umma ledar kilishin da Faruk ya bata ta ajiye mata, sannan ta buɗe tasu ledar ta miƙa wa Hafsat ɗauri ɗaya, ita ma ta Ta amsa ɗauri ɗaya suka fara ci. Sai santi suke yi. Sahura ta ce, "Yaya Faruk, na ga kai baka ci ba. Ina naka?" Ya ce, "Na ci nawa a kasuwa." Ta miƙa masa nata ta ce, "Ka ci wannan, ni ya ishe ni." Faruk ya ce ya ɓata rai tare da cewa, "Ko dai kin raina ni, ya yi miki kaɗan ko?" Sahura ta ce, "A'a, kawai na ga baka ci ba ne. Ta yaya za mu ci ringa ci kuma kai baka ci ba? Kuma kana kallon mu, kawai ka karɓa." Faruk ya sa hannu ya ɗauki wani ɗan ƙarami ya ce, "To gashi na ci." Shikenan Hafsat sai faman taunawa take kamar akuya ta samu harawa. Ita kuwa Umma mamakin wannan kilbibi na Sahura take yi. Kallonta take kawai, a zuciyarta tana faɗin, "Dubi yarinya ƙarama da ita sai iya yi. Ta wani damu ya ci, sai ka ce irin wannan uwa da ɗa ɗin nan." Haka dai suka yi ta hirarsu har lokacin sallar magariba. Faruk ya nemi buta ya alwala ya fice masallaci. Sahura ta tashi ta ɗauro alwala, haka Umma ma suka gabatar da sallah. Ita kuwa Hafsat zamanta ta yi kasancewar tana yin period. To Salim kuwa fitarsa ke da wuya daga gidan, yana barin layin nasu ya tari mai sahu. Ko ciniki ba su yi ba ya ce, "Kai ni Yahuza Suya, ko ina ne nan?" Ba da ɓata lokaci ba ɗan sahun ya ja mashin ɗin shi suka tafi. Ba su yi birki ko ina ba sai titin State Road, babban reshen Yahuza Suya. Layin Salim ya ce da mai napep ɗin, "Ka jira ni in siyo abu sai ka kai ni gida, ba jimawa zan yi ba." Mai ɗan sahun ya ce, "Ba matsala." Tare da kashe mashin ɗin nashi. Salim ya nufi cikin suya ɗin ya siyo banƙararrun kaji guda biyu ya fito ya sami mai ɗan sahun suka fara tafiya kenan ya ce da mai ɗan sahun, "Ajiye mun a nan, zan sayi madara." Sai kawai ya bashi alawa ɗin ya ce ya ajiye min. Yana girgiza kai tare da cewa, "A'a, ba matsala." Nan da nan sai ga su a Benz. Salim ya shiga ya siyo yogurt da sauran abubuwan da yake buƙata. Babbar jarka guda biyu ya fito, mai ɗan sahun ya ja, bai ɓata lokaci ba suna isowa daidai ƙofar gidan abokinsa ma Salim ya ɗan dakata ya ce wa mai napep ɗin ya tsaya ya sauka alamar ya iso. An zo wajen da zai sauka. Ya fito ya zaro 2,000 ya miƙa wa mai ɗan sahun. Zaro ido mai ɗan sahun yayi yana mamakin Salim. ₦2,000 zafafa haka a tafiyar da bata wuce mintuna 30 ba? Shi a tunaninsa bai wuce ya bashi ₦500 ba. A'a, ya kyautata masa kenan. Ya yi wa Salim godiya ya ja mashin ɗinsa ya yi gaba, yayin da Salim kuma ya shiga gida. Unguwar Badawa Lot unguwa ce ta masu hannu da shuni da kuma ƙabilu daban-daban. Babu wanda ya damu da me wannan yake aikatawa. Kowa sha'anin gabansa yake yi. Ba kasafai ba ma za ka ga mutane a wajen, balle ma har su sa maka ido ko majalisar cin naman juna. Wannan gida da Salim ya shiga suke sheƙe ayarsu mallakar mahaifiyar Man ne, da yake ba a nan Najeriya take zaune ba, tana can ƙasar Saudiyya. Man ne ke aikin gidan kasancewar shi kaɗai ne ta haifa. Babu tsiyar da Man yake sai kawai matan banza tare da abokansa suna aikata abin da suka yi niyya. Uwar tasa kuma ta ce masa ta ɗaure masa gindi ta hanyar turo masa da kuɗaɗe ko nawa yake buƙata kuma a kowane lokaci. Baya aikin fari bare na baƙi. Man ɗan gata ne sosai. Momin tasa tana bala'in son sa, bata son abin da zai ɓata masa zuciya. Tun yana ƙaramin sa akan wannan sangartacciyar tafarkin ne kai mutum ke kogin nadama. Wannan ne dalilin da ya sa Man ya sangarce ya zama tantirin ɗan duniya. Mahaifinsa kuwa ya rasu ne tun lokacin Man bai wuce shekara 1 ba da haihuwa. Daga nan kuma momin tasa bata sake yin wani auren ba. Bayan girma ya gama secondary school ya wuce School of Management Studies. Kafin ya gama, momin tasa ta nufi Saudiyya har kawo yanzu, sai dai kawai waya da suke yi da ita akai-akai. Sai mun haɗu.